An buɗe kamfanin sai da mota na Maslaha, wato Maslaha Motors Katsina, bayan rufe shi shekara 2. Bayan buɗe kamfanin, Mobile Media Crew ta ziyarci kamfanin domin duba yadda harkokin gudanar da kamfanin suka ci gaba. Idan ba ku manta ba, kamfanin na Maslaha Motors ya kasance a rufe tsawon shekaru 2 da suka wuce bayan da hukumar hana fasa kwabri ta ƙasa, wato Nigerian Customs Service, ta rufe shi bisa zargin rashin biyan haraji na wasu daga cikin motocin kamfanin. A ranar Asabar 22 ga watan 5 shekara ta 2021, hukumar ta ba da umarnin buɗe kamfanin tare da takarda a rubuce daga hukumar ta hana fasa kwabri ta ƙasa. Wasu daga cikin daraktocin kamfanin da Mobile Media Crew ta zanta da su sun tofa albarkacin bakinsu da kuma nuna godiyarsu ga Allah Subhanahu wataala wanda ya ba da iko aka sake buɗe kamfanin domin ci gaba da harkokin kamfanin kamar yadda aka saba.
Shekara 2 da rufe shi, a lokacin da aka rufe na yi magana har da wata gidan rediyo ta waje akan cewar ya kamata a diba wannan al'amari saboda waɗanda ke cin abinci wurin nan, a rufe wuri ɗin akwai cutarwa. Cikin hukuncin Allah dai ba abin da ya gudana. Haka kuma lokacin da shugaban ƙungiyar masu sai da motoci na ƙasa ya zo wannan gari na Katsina don ƙaddamar da kwamiti na riko na ita wannan ƙungiya tamu, mun tafi da shi wajen mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda mataimakinsa ya amshe mu a lokacin gwamna bainan. Na mika kokenmu a matsayinmu na 'yan sai da motoci na jihar Katsina kan cewa wannan kamfani na ɗan uwanmu da an ka rufe, to muna roƙon gwamnati ta sa baki in tana iyawa don mutanen nan su ci gaba da neman abincinsu. Haka mun tafi fadar mai martaba Sarkin Katsina, Dr. Abdulmumin Kabir Usman, a gaban shi na roƙi, a gaban president namu na ƙasa na roƙi ainihin shi mai martaba Sarkin Katsina akan ya sa baki akan wannan kamfani da aka rufe na wannan ɗan uwa namu akan wannan sana'a. Haka kuma a duk wuraren da muka kai ziyara ta yau, cikin hukuncin Allah ga shi hukumar kwastam ta danka mashi makullan wurin sana'a shi. Don haka muna fatan alkhairi, Allah ya sa abin da aka rasa cikin wannan shekaru Allah ya ba da sa'ar a maida shi.
Yanzu kusan already yanzu kamfanin Maslaha Motors ta sake maida ainihin wato ainihin guraben motocin da aka kwashe. Sannan ina so in jan hankali ga ainihin wato al'umma, kamar yadda nake ta samun labari cewa wa'yansu suna faɗi a social media cewa an maido mana motocin da aka kwashe. To gaskiya wannan ba gaskiya ba ne. Daga cikin motocin da aka ɗiba wanda muka yi ikirarin cewa mun biya musu duty, kuma a nan jihar Katsina bayan an bamu daman biyan duty, to shine an maido kwara ɗaya tak. A cikin wayannan da aka kwashe guda 20 na farko, an maido kwara ɗaya. Sai kuma a cikin wanda aka sake ɗiba daga baya guda biyar, domin bayan ranar da aka ɗiba guda 20 an sake dawowa an sake ɗiban guda biyar. To a cikin biyar ɗin su ma mun sake bara takardar ɗaya da muka biya mata duty. To kama ya zuwa yanzu ban sani ba an maido ta ko ba a maido ta ba, shine zan ji labari yanzu, tunda sai yanzu na shigo kamfanin.
Wato ni a matsayina na vice chairman na Maslaha Motors, lalle na yi kowa farin ciki buɗe wannan kamfani da aka yi yanzu. Kuma abin zan iya cewa ga al'ummar Katsina ma da ƙasa baki ɗaya, gaskiya ina godiya da gudunmuwar da suka bamu da haɗe kai da goyon baya. Saboda babu abin da ya fi ka da masoya. Kowane lokaci kai abin ganin zaka kowa ya hito tafi da albarkacin bakin saboda kulawa da sun kula sosai kan abubuwan suka same mu. Tsakanin ga Allah na yi farin ciki, ina godiya ga al'ummar Katsina da ƙasa baki ɗaya da suka gwada mu soyayya da ƙauna da irin da abin da ya same mu suka gwada kularsu. Gaskiya na ji daɗi.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa yayin da Mobile Media Crew take zantawa da shi, shugaban kamfanin Malam Shitu ya Shitu ya yi godiya ga Allah mai kowa mai komai wanda da ikon shi ne da yardar shi ya sa abin da ya faru ya faru. Ya ci gaba da cewa wannan abin da ya faru sun ɗauke shi a matsayin kaddara wanda tun kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su ya nufa haka za ta faru, domin Allah baya sabon aiki, inda ya ce suna fatan abin da suka rasa na duniya Allah mai da mafiyin shi. Daga ƙarshe Malam Shitu ya gode ma jama'a, 'yan uwa da abokan arziki, masoya da suke tururuwa domin zuwa taya shi murna da fatan alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Daga cikin jama'ar da kamfanin Mobile Media Crew ya zanta da su yayin da suka kawo ziyarar taya murna da fatan alkhairi ga shugaban kamfanin Malam Shitu, da shugaban ƙungiyar masu da motoci na jihar Katsina, shugaban ƙungiyar Masari Restoration Awareness Forum.
Kuma shugaban kamfanin sai da mota na matasa, wato Matasa Motors Katsina, Alhaji Sabo Musa Hassan. Sauran jama'ar da Mobile Media Crew ta yi kicibis da su sun kawo ziyarar murna ga shugaban kamfanin na Maslaha akwai Honorable Aminu Lawal Jibiya Maye, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin matasa, sana'o'in hannu da tawagar shi, sai Hajiya Amina Lawal Dauda Mani, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan ilimin 'ya'ya mata da tawagar ta, sai Honorable Hassan Kawari, tsohon kantomar riƙon ƙaramar hukumar Zango, da dai sauransu. Abdulrahman Kabirjani, Mobile.